Hankali dangane da iltizami da hijabi. Wato ya zama akwai iltizami da hijabi. Hijabin nan a cikin mu yanzu, a cikin wannan al'umma ta mu, baƙo ne. Baƙo ne, bai wuce shekara 50 ba in ya kai. Bai wuce shekara 50 ba. Wayanda kuke gani a talabijin da satellite suna sa ɗan wani ɗan kyalle bisa kafaɗa da sauransu, musulunci ya fi shekara 1000 a ƙasarsu. Sun shekara sama da 1000 suna sa hijabi. 'Yan bokon cikinsu da waɗanda suke masu ra'ayin zamani ko wani mai kama da haka, su ne suke sakin hanya suna irin waɗannan nau'o'in hijabai ɗin. Amma iyayensu da kakanninsu ba shi suka sa ba. Kuma har yanzu in ka tafi a wasu ƙasashe za ka ga cewa masu iltizami da hijabi sun fi, kuma suna da yawa, kuma hijabi wanda ya karɓa sunansa. Saboda haka ba wayewa ba ne ki sa hijabi bisa kafaɗa, ba wayewa ba ce, rashin wayewa ne. An lura ai, rashin wayewa ne, ci baya ne. Idan su da suka shekara kusan 1000 suna sa hijabi, yanzu an kawo inda suke sa na bisa kafaɗa, mu da ba mu wuce shekara 50 da fara sa hijabi ba, nan da shekara 50 kenan yaya za a zama? Ba hijabin ba ko? Yawwa, saboda haka yana da kyau mu lura da wannan. Yawwa, burgewa shine hijabinki har ƙasa, ya tsare mutuncinki, shine burgewa. Abin nan, akwai wani, zan iya tuna kissa ɗin, shi wannan kaman sojan Faransa ne, ko sojan, kaman sojan Faransa dai ne. Shi ne ake tambayansa, babba ne shi soja ɗin. Ya ce, me ya fi baƙanta maku rai a cikin mulkin mallakar da kuka yi ƙasashen musulmi, me ya fi damun ku? Kasan sun sha wahala a hannun maza ta fuskacin yaƙi. Sai ci duk ba shi fi damunsu ba. Abin da ya fi damunsu, inda za su ba da shawara, shine a cire hijabin mata, a nannaɗe Ƙur'ani ciki, a yi wurgi da su. An lura da wannan magana? A cire hijabin mata, sai a ɗauko Ƙur'ani sai a sa ciki, sai a nannaɗe, sai a wurgar. Me yake cewa wannan? Me yake cewa? Kaga daga cikin abin da ke bashi haushi mene? Hijabin mata. Haka kuma shi ma wani ministan ƙasashen mulkin mallaka na Faransa, lokacin da aka yi fira da shi, cewa to da kuka yi mulkin mallaka a Algeria da wannan sauran ƙasashen da suke wannan zagayen, su Murtaniya ne, ina da sauransu, me kuka cimmawa? Ya ce to ya za su yi in Ƙur'ani ya fi ƙarfinsu? Ƙur'ani ya fi ƙarfinsu. A Algeria aka sojoji suka ritsa da mata, sai su hau bene, su matan sai su hau bene ko su hau shigifa, sai sojojin Faransa su nuna musu bindiga, ko su sauko su ɓata su, ko su harbe su. Haka ƙarar za su gaya musu ga abin da suke buƙata, su sauko kawai ga abin da suke buƙata, ba kashe su za su ba, su sauko ga abin da suke buƙata, in kuma wasu kuma za su harbe su. To da yawan su kundun ba da suke wa daga sama su faɗo. Da a taɓa mutuncinsu, gara su rasa ransu, gara su faɗo suna karairayayyu. An lura ai. Da a taɓa mutuncinsu, gara su faɗo su karairayi. To haka wannan shi wannan sojan, wannan minista ɗin yake faɗa lokacin da aka ce to ya zo ya gwada abin da suka cimmawa. To sai ya zo da 'yan mata daga Algeria da sauran ƙasashe duk ya kwaso su haka. Ashe su 'yan matan sun fahimci abin da ake saka, sai suka ƙoƙari suka cikin jikunkunan su kowace da hijabinta wanda take sawa, ta cusa hijabinta a ciki. Suka je, manyan mutane suka zo, shugaban ƙasa, kwamandoji, manyan jama'a, duk aka haɗu a ga cewa ga ci gaban da Faransa ta mai da mata tsirara, suna sa kaya irin na Faransa, yanzu sun zama Faransawa. To sai aka ba su dama suna wani ɗaki, bayan an gama jawabi su fito, kowace sai ta fito da hijabi har ƙasa. Sai suka sadda kansu ƙasa. Duk suka sadda kansu ƙasa. Sai shugaban ƙasa ya tashi yana faɗa, ya ce, ka ce mana ka bai ka cimma a naure. Ya miƙe ce, to ya za ni in Ƙur'ani ya fi ƙarfi na?
A halin da suke na mulkin mallaka da kunci da takura, to sun kasance suna iltizami da Alƙur'ani, suna bin koyarwar Alƙur'ani, kuma wannan shi ya wanzar da addinin har inda muke yau. Duk da ko sun yi mulkin mallaka, sun yi abin da suka yi. To muna fata Allah ta'ala ya datar da mu. Eh, Allah ya datar da mu. Kuma wani abun da shi ma ya kamata a yi la'akari da shi, irin tsayuwan su malama a nan ƙasar, Malama Zina. Ai kowa ga irin tsayuwar dakanta ko? Kowa ga irin tsayuwar dakanta da jajircewanta da tsayawanta a bayan wato ainihin mijinta, da kuma wato ainihin tsayawa kyam a fuskanta azzalumai. Wannan babban darasi ne cewa ba a yi ma azzalumai saranda. Yawwa, kuma akan gaskiya sai dai a rasa rai ko a rasa ran ɗa ko ma wane ne. An lura ai. Saboda haka muna fata irin waɗannan dakewa da kuma wato ainihin tsayuwar daka za ta ci gaba a cikinmu insha Allah. Wannan kunya da muke da ita da kuma hijabi da muke iltizami da biyayya ga iyaye da kuma wato ainihin taka tsantsan da rashin ɗaukan maganganu. Da rashin ɗaukar maganganu. Kun san wasu ba su ne suke ciri ƙulla ba. Kun san mata, bayin Allah, akwai isar da saƙo. Ba su ne suke ƙirƙirar saƙon ba, ƙirƙira ake sai a wurga, sai su zama su ne masu isarwa. An lura ai. Yawwa, duk abin da aka ka gani ko kika gani, to ki tuntuɓi na gaba ki ji. Kar ki ɗauka ki hukunci. Galiban mata suna da wannan. Ban san ko mene ne wannan ba. Rauni ne, ƙarfi ne, a'a ba ni ne, Allahu a'lam. Duk wanda ta zo ta gaya mata magana ita ke da gaskiya. Duk ta zo ta ce mai ai kaza kaza, sai ta ɗauka haka nan ne, da gaske ne. Sai in an samu hakikanin abin ta ce, to ai ni haka wance ta ce mani shi ya sanya. Ni wance ta gaya mana haka. Wace kuma ba ta, tana ganin wance in ta faɗa haka nan ne. Saboda haka in kin ji magana, to ki tuntuɓa. Sai ki tuntuɓa ki ji da gaske ne, ki tuntuɓi na gaba. Aka ce da na gaba kan ga zurfin ruwa. Sai a tuntuɓi na gaba sai a ji to me ya faru. Wannan abin da aka faɗa gaskiya ne, ba sai ki ɗauka ki yayata ba, ke ma. Ba ɗauka za ki yayata ba ko ki kai gaba, alhali ba ki da tabbas. Ƙarshe kuma wani lokaci ka san mata ana ƙure su ko? Cikin ƴan uwansu mata. Ya ce to wance ake kika gaya mani kika ce kaza kaza, ke sai ce turus. Duk kunya ta kama ta. Ana yi ko ba a yi? Aha, to sai ce turus. An tsuce ta a cikin jama'a. To wannan ba shine daidai ba. Abin da ke daidai, abin da za ka faɗa ka san cewa in ma an tsare ka, to wannan kaga tsarewa gaban mutane ke da, in kuma gaban Allah za a tsare ka abin da ka faɗa fa. Mala'ika zai tsare ka ya ce, wa ya ce maki haka nan, ya za ki ce to? Mala'ika da babbar gorar shi ta ƙarfe guduma ya ce, ke kika ce an yi kaza? Ce, ni ma haka na ji wance ta ce. To sai a ce, ina hankalinki? Ke ba ki da hankali? Ba ki amfani da hankalinki ba? Ba ki tuntuɓi na gaba ba? Ki ji me ake ciki? An lura ai. Saboda haka muna fata insha Allah ta'ala za a yi ƙoƙari a inganta, mutum ya inganta kansa. Malam na cewa in kana son ka taimake mu cikin harkar nan, ka gyara kanka. In ka gyara kanka, ka taimake mu. Wannan shine babban gaskiyar magana. Yawwa. Ana hadafi, akwai hadafin da muka sa gaba, akwai abin da muke so mu cimmawa. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya taimake mu. To akwai ƴan uwa maza su ma an yi magana kansu ko? Su aka ce wane ne matashi shi ma? Haka ne? Eh, a harkar musulunci shi ma dai tarihi za mu kalla. Wane ne matashi ɗan gwagwarmaya? Sai mu koma mu ga waɗanda matashi shine wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya imani da manzo da Ahlul Baiti da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana biyayya sau da ƙafa. Yana biyayya ga iyaye, yana sauke wajibobin da suka hau kansa. Na'am, akwai mas'uliya akan maza wadda la'alla ba ta akan mata. Akwai mas'uliyar da take akan mata ba ta akan maza. To kowa ya tsaya da wazifansa da mas'uliyansa. Wannan shine brother. In muka kalli Ashabul Kahfi, Allah ya jinjina masu, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Kaji ko? Matasa ne da suka yi imani da Allah. Wa zidnahum huda, muka yi masu ƙarin shiriya. Da suka yi imani sai Allah ya ƙara masu nau'in shiriya.
Idh qamu wa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Yawwa. Saboda ka tsayawa don Allah, alqiyamu lillahi, tsayawa don Allah, wannan shine muhimmi. Mutane da yawa akwai masu tambayan menene sirrin yan uwa a nan yankin Katsina. Me sirrin yan uwa? Asirinsu shine yi don Allah, shine asirinsu. In kana son code ɗin ko kana son ka san menene pin number ɗin, to shine yi domin Allah. Idan kana so ka zarce yan uwa na yankin Katsina da wani aiki na alheri, to ka fi su yi don Allah. In kuma kana son su bari, to ka hana su yi don Allah. Duk ka gama da su. To wannan shine code ɗin, shine pin number ɗin. An lura? Yawwa, yi don Allah, tsarkin zuciya. Kuma haka Allah ya sifanta wa'annan bayan Allah: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim. Sai muka daura zakatan, muka riƙe, wato zakatan hannun Allah suke. Imani da yi don Allah, sai Allah ya shigo ciki, ya riƙe zuciyan, ya hana ta fanɗarewa, ya hana ta yin gabas ko yamma ko kudu ko ta tsaya kyam. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, sai su shiga cikin wannan. Saka yana da kyau yan uwa maza su ma su fahimci wannan da kyau, cewa ga waɗanda Allah ta'ala ya yabe su saboda aikin su, me suka yi, irin wannan aikin za mu yi mu samu abin da suka samu. Har yanzu garaɓasan Allah na nan, yana ba kowa wannan zidnahum huda din yana nan, ba abin da ya ragu a wajen Allah. Haka abin da muke buƙata shine ya zama mun yi don Allah, kuma mu yi amfani da damar mu na matasa. Kun ga yanzu ni ina cizon yatsa, da Allah ya sa ni matashi ne da an sha mamaki. Allah, abin da nake ba shi zan yi yanzu ba, abin da nake yanzu ba shi zan yi ba. Yadda nake kallon al'amura yanzu, to da ni matashi ne, wayo Allah. To amma yanzu gashi na ta cizon yatsa. To kar ku zama iri na, kar mutum sai shekaru sun lula sannan ya zo yana cizon yatsa, ba abin da ya samar, ba abin da ya iya yi. An lura? Ku ɗauki darasi a kaina. Na? Ku ɗauki darasi a to me ku me nai, me na samar, me na yi. So ya kamata ku ɗauki darasi, ku yi ƙoƙari in har kuna kallon akwai inda na je, to ku wuce nan. Ku ƙoƙari ku wuce nan, ku ce ma ni ban iya ba, ko ba lura ba. Haka ya kamata. Yanzu wayanda suke riƙe da jamhuriyar musulunci galibi matasa ne, in banda dattawan da su ne ra'asul amri, to masu gudanarwa a ƙasa duk matasa ne. Za ka yan shekara 20 da 30, 40, wanda suka kai 45, 50 ma sun fara manyanta. 20 da su ne manyan mutane, su ne sojojin jiragen sama, su ne sojojin jiragen ƙasa, jiragen sojojin ƙasa, su ne ma'aikatan man fetur, su ne 'yan sanda, su ne kaza, su ne duk matasa ne za ka gani matasa. Ko wani wanda mana yana jin larabci, to muna daura ne haka, ana mana da farsi, shi yana fasara mana da larabci. An lura ai. To shi ne sai muna magana ga har da gemu da matarsa, har ma da ɗa ne na ko ɗa ko ɗiya, da gemunsa da komai, ya ce shi bai san Imamu Khomeini ba. Amma yanzu suke karantar da abin da Imamu Khomeini ya bari, shi bai san Imamu Khomeini ba. To ka gani? Sannan kuma sai ya zo wai wajen mu yana so wai ai masa addu'a ya shahada. Duk wannan daular da suke ciki ba ta dame shi ba, duk wannan matar da 'ya'yan ba shi suka ba su gaban su ba, duk wannan halin da yake ciki na yalwa da ƙwace da duk ba shi ne, shi kawai shahada yake buƙata shi kawai. To wayannan su suka riƙe ƙasan, su suka ta inda take yanzu. Matasa, shabab, matasa. To kuma haka yake a negative da positive. Wannan muna maganan positive ne, wato abin da ke waƙi'i na haƙiƙa. To in aka koma ɓangaren negative ɗin ma haka nan ne. Alal misali, ƙungiyar fina-finai, su wane ne cikinta?
Matasa. Ƙungiyar 'yan dirama, ƙungiyar 'yan ƙwallo, ƙungiyar 'yan TikTok, ƙungiyar 'yan Facebook, ƙungiyar ƙwallon ƙafa, ƙungiyar abin nan table tennis, ƙungiyar judo da kung fu, ƙungiyar taekwondo. Ta a ina ke ba, ina ne ba matasa ne ba? Kun ga wannan kusan a iya ce mashi negative in an kwatanta shi da magana addini. To wannan negative ne, mu kuma da magana akan positive, waƙi'i. An lura ai. To sannan sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, su wane ne? Matasa ne. Duk da wuya kaga sojan da ya wuce shekara 40. In kaga wanda ya wuce shekara 40, to gaba ke da ritaya. 40, wanda duk ya kai 40, kai akwai ma sojan da shekara 40 yana aiki? Ai babu, ya tashi aiki. 60 ne, 60 da yan kai shekaru an gama, ko shekara 30 da yan kai ana aiki an gama. Saboda ka galiban matasa ne, matasa ne ke maye gurbi, matasa ne ke maye gurbi. Hatta kai ma yanzu kamar irin jerin gononi, za ka ga cewa gononin ƙasar nan ma akwai mutum biyar masu shekara 70 cikin gwamnonin ƙasar nan. Mai shekara 70 mutum biyar. 30 da nawa ne gwamnonin? 36. To ina jin ba mutum biyar mai shekara 70. In ba mutum biyar mai shekara 70, sauran duk ne ne? Matasa ne. Haka su suke juya ƙasar nan kamar waina, su suke juya ƙasar nan kamar waina. Halin da muka shiga ciki na talauci da rashin tsaro da kunci, duk suka sa al'umma a ciki, matasa. Saka akwai bukatan ya zama na matasan harka sun san abin da ya kamata su yi. Da farko dai su zama suna da masaniya akan hadafi. Hadafinmu guda biyu ne: neman yardar Allah da tabbatar da adalci. Wannan su ne hadafofi manya guda biyu: neman yardar Allah, tabbatar da adalci. Duk abin da muke don Allah rubuta mana lada ne. Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhamasatun fi sabilillah illa kutiba lahum bihi amalun salih. Allah ta'ala ce mai gwagwarmaya a tafarkin Allah ba zai samu gajiya ba, ko yunwa, ko barci, ko wani damuwa, sai an rubuta mashi aikin kirki, ma'ana lada. Yanzu ba mutum ya zo nan yana jin ya gaji ba, to lada cikin lada yake. Yunwa yake ji, cikin lada yake. A'a, wani abu ne ya faru, cikin lada yake. Illa kutiba lahum bihi amalun salih, sai a rubuta masa aiki na gari. Saka ya kamata ya zama na kenan wannan shine ya kamata mu fahimta. Manta hadafi matsala ne. Mun ga wanda suka manta hadafi suka shiga cikin hali. Mun ga 'yan Ikhwanul Muslimuna suka manta hadafi suka shiga buga-buga, suka zo suka haɗa tauhidin da suke ɗore a kai da shari'a da suke ɗore a kai, suka jajibo ilhadi da abin da suke ce ma demokuraɗiyya, suka zo suka gwama ta kwaɗe masu, suka rasa mafita. Aka zo aka kwaɓe su, ba mai tausaya musu. An lura ai. Mun ga 'yan Falasɗin da suka fara, farkon da suka fara, sadda suka fara gwagwarmaya, suka zo suka yi wani abu sunanta ƙungiyar Fatah, wanda ake ce Alfatah, ƙungiyar Alfatah. Fatah, Fatah ma'ana nasara, ƙungiyar nasara. Suka manci hadafinsu, suka kama yarjejeniyoyi da kafirai, suka ma aje gwagwarmaya ta addini, suka shiga gwagwarmayan daka. Ƙarshe shi jagoran gwagwarmayan Yasir Arafat, aka haɗa kai da matarsa aka ba shi guba, ya ci, shikenan ya tafi. Matar kuma shikenan ba labarinta, ta gama aikinta shikenan. Saboda sun mance hadafi. Amma kun ga 'yan Hamas suna kan hadafi, su ba su mance hadafi ba tun farkon kafuwarsu har inda ake, ba su mance hadafi ba, ba su ruɗe ba, shi yasa suke samun nasarori. Mun ga 'yan Houthis a Yaman ba su mance hadafi ba, ba su ruɗe ba, shi yasa suke samun nasarori. Saboda haka mu ya kamata ya zama muna nan akan hadafi na samun yardar Allah da tabbatar adalci a doron ƙasa. Yaya za a tabbatar da adalci a doron ƙasa?
Shine idan muka yi abin da Allah ke so, muka tsaye da aikin da ke gabanmu, muka tsayi kyam, to Allah zai zaɓi wasu mu ya tabbatar da addini da su. Haka yi mashi Usman dan Fodiyo ta gamar labar rahmati, haka yi ma Imam Khumaini, manzon rahama ma sallallahu alaihi wa alihi, abin da ya faru kenan. Ya majamu'a ta mutane wanda kowa ya san abin da yake yi, ya kuma himmatu, ba abin da ke gabansa sai neman yardar Allah da neman lahira da neman wato ainihin ya koma wurin Allah maɗaukin sarki ya samu rahamar Allah maɗaukin sarki, shine a gabansa. To amma yanzu duk tunanin wasu ya fara canzawa. Wasu na ganin kaman abin da ake a cikin tafiyar nan shine ana neman matsayi, wane ne zai zama babba, wane ne zai faɗa a ji, wane ne shine ke gaba-gaba, wane ne ke sawa, wa ke hanawa. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Idan muka daina neman yardar Allah Maɗaukakin sarki muka koma neman matsayi, kowa zai faɗa wa zai ji, to mun faɗa kuskure. Kuma cikin sauƙi maƙiyanmu za su yi amfani da mu su ma ɓata abin su wargaza shi ma baki ɗaya. Ko ba lura ba? In suka lura mutum mai son makami ne, to sun san yadda suke yi. In sun lura mutum mai son girma ne, sun san yadda suke yi. In sun yadda mutum mai tsegumi ne, sun san yadda suke. Kowane akwai an karance shi da kyau, sai a biyo masa ta nan. Shi kenan, shi kuma sai tasiri akan wasu, sai komai a taru, shi kenan a yi mutuwar kasko, a nemi harkan bawo. To kar mu sake a mantar da mu hadafi abinda muka sa gaba. Kowa yana yi ne don ya samu yardar Allah madaukakin sarki. Ƴan uwa waɗanda Allah ta'ala ya sa suka fahimci wannan, suka yi aiki tukuru, kuma yanzu ba su tare da mu, sun koma wurin Allah madaukakin sarki, to an yi mafarkansu ba ɗaya ba ba biyu ba, suna cikin hutu, sun cimma muradi. Kai ba ma wannan ba ma, hatta ma ya zama shaida, mu shaida ne. Wayansu kaburburansu sun buɗe, an ga likafaninsu na nan yanda suke, ba su canza ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. Wanda ya nuna wa'annan bayan Allah to sun cimma buri. To mu burin mu kenan, mu burin kenan. To a cikin irin wannan ne Allah ta'ala ke tsintsintan wa'ansu, ce to wa'annan kayan aiki na ne, kuma sai ya amfani da su, sai Allah ta'ala ya kawo adalci a cikin al'umma. An lura? Tabbatan adalci a cikin al'umma ba yawa ba ne, ba ƙarfi ba ne, ba kwakwazo ba ne, ba soke-soke ba ne, ba kuma ba ni na iya ba ne, ba magana ce ta ni ne wa ni zan faɗa, duk ba shi ne ba. Ma'aunin Allah daban, naka daban. Da me kake awo mutane? Kai ke da jama'a, kai kake sawa a yi, kai haka kake so, wane wane waye da sauransu. Shi kuma Allah ma'auninsa shine aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ku cika alƙawari na, in cika nawa, in cika muku nawa. Shine alƙawarin, shine ma'aunin Allah ta'ala. Saboda ka bi ƙoƙari mu ga cewa daga cikin cika alƙawarin Allah mu tsaya akan imanin mu, imanin mu ya zama ingantacce, mu tsaya akan ibadodin mu, abin da ya umurce mu mu yi daidai abin da muke iyawa, wanda ya hana mu mu bari. An lura ai. To wannan mun cika ma Allah alƙawari, to sai ya ga cewa suwa suka fi cika alƙawarin, sai ya amfani da su, sai ya tabbatar da adalci. So haka abun ba yawa bane, ba taron jama'a bane, ba a'a, bin ƙa'ida ne. Yawwa, bin ƙa'ida ne. Wanda zai jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi jihadi, suka fi ƙarfin rayukan su, ƙarfin shaidan, suka fi ƙarfin zukatansu, za mu ɗora su kan hanyar mu. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Kuma Allah ya rantsuwa sai ya shirye da masu imani akan miƙaƙƙen tafarki. Ba wanda ya ce fandar da kai ko karkatar da kai ko ya sa maka shakku, amma sai ka iltizami da abin da yake so. Yawwa, ba a raba kafa, saboda shi Allah bai harshen damu. Allah bai harshen damu, ya taimaki daidai, ya taimaki ba daidai ba, ya taimaki gaskiya, ya taimaki rashin gaskiya. Allah baya haka nan. Kai ma ka zama haka nan, kar ka zama kana da harshen damu ko ba ba a cikin al'amuranka. Wannan shi zai taimaka mana. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Ta janibin Wannan ya shafi kowa da kowa, barin haɗa da yan uwa maza da yan uwa mata baki ɗaya. Ta fuskacin ilimi, muna da rauni wajen ilimi. Muna da rauni wajen ilimi, muna da rauni wurin assasa abin da zai taimaka mana tsayuwa da ƙafafunmu. Wannan abubuwan guda biyu tunaninmu ya kamata ya canza. Yawwa. Ya kamata tunaninmu ya canza. Dukkan abin da muke amfani da shi a nan wasu ne suka samar. Da wannan abun magana, da wannan teburin, da wannan rakoda ɗin da kamara, da wannan fankokin, da wane ne wane ne, tambaya, me muke shirye mu samar wanda wasu za su amfana da shi ta fuskacin ilimi? Ai da ilimi aka samar da wa'annan, da ilimi aka samar da kamara, da ilimi aka samar da wannan yadin, da ilimi aka samar da wannan abun magana. Ilimi ya samar da wannan. Haka ne? Ilimi ya samar da wannan fankokin da fitilan da sauransu. Mu a matsayinmu na matasa, menene za mu yi wanda mu kuma za mu bar mu wasu su amfana? Wannan na bar muku kule. Kowa ya je ya tunani ya ga shi a ina ya ƙware, a ina zai ba da gudunmuwansa wa al'umma. Khairun nas man yanfa'un nas, wanda ya fi kowa wurin Allah mai amfanan mutane. Ta ina za mu amfani mutane? In kuma kai ɗan kasuwa ne, Allah ya hore maka kana da basira ta kasuwanci, kamfani nawa za ka gina wanda al'umma za ta amfana da kai? Kamfani nawa za ka, da kiwon kaji za kai, ko kiwon dabbobi, ko kuma noma za kai, ko kuma kasuwa za kai, ko kuma sana'an hannu za kai, wanda dai za ka iya tsayuwa da kanka, za ka taimaki abin da kake yi na tabbatar da adalci a doron ƙasa. Za ka ba da gudunmuwarka ma'adiyan wa ma'anawiyan, goyon bayanka da ƙarfin jikinka da dukiyarka. Wallazina jahadu bina, Allah ta'ala ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Yawwa, to ta ina za mu samu wannan daman amwal ɗin? Yanzu ga mu muna iya fitowa da ƙarfinmu, muna iya magana, muna iya zirga-zirga, muna, amma ta abun hannu fa, shi kuma fa ta ina? To wannan kowa ya je ma kansa ƙiyamul laili ya ga cewa shi kuma ta wace hanya zai ba da gudunmuwansa ta wannan gefe ɗin. Wannan mazanmu da matanmu baki ɗaya. Wani gudunmuwa za ki ba da a cikin gida? Yanzu ba a magana injin markaɗe, ba a magana firij, saboda ba wutan da za a kunna su. Ko? Har gara ma keken ɗinki da injin saƙa. Kila Allah su suna tunda ba da lantarki suke aiki ba. To, amma ai akwai wasu sana'o'i wanda za su maishe ki hajiya cikin gida. An lura ai, za su maishe ki hajiya cikin gida. In ma mijinki ya lamunta, abinci na da albarka, irin ana ɗan dafa wake da shinkafa, mutane na zuwa suna saya. Su aiko cikin gida, a aika musu da a kawo na kaza, a kawo na kaza, ko wani abu mai kama da irin wannan. An lura ai. Maza kuma ga sana'o'i nan daban-daban, kar a rena sana'a ko mun kankantanta. Ko mun kankanta sana'a kar a rena ta. An lura ai. Za ka sha mamaki, sojojin Hezbollah da yawansu ba wai sojoji ne a bariki ba, mutanen gari ne. Ba wannan mai yana da tebur, wancan yana da rumfa, wancan yana da kaza, wancan da an busa hosur shi kenan kowa sai canza kamannu ya fito soja kuma. An lura, in an kwance kayan soja kuma kowa ya koma wurin sana'ansa. Saboda in ka zo gari baka iya cewa wannan Hezbollah, wannan sojan Hezbollah, wannan kaza, ba ka iya bambancewa ba. Ba suna da ba bariki ba ne a ce a busa hosur kowa ya fito daga ɗakinsa. An lura ai. To haka ya kamata mu zama muna da abin nan ɗin fuskacin zamaninmu da kuma addinin. Mun san addini, mun san zamani. Al'alimu bi zamanihi la tashtabihu alaihi al'umur. Wanda ya san kan gadon zamaninsa, al'amura ba su ɓace masa, ba su rikirkice masa. Komai zai zo ala basiratin. To wannan kenan ta janibin neman abin hannu da janibin ilimi. Wannan yana da kyau ya zama mun muhimmantar da wannan. In kin fara karatu, la'alla kin kammala sakandare, ya kamata ki wuce gaba ne. An lura ai. Hatta idan brother ya leƙo ya fara magana, to sai ya zama daga cikin sharuɗa har da sharaɗin cewa to zan yi karatu. Ya lamunce karatu. Ko? Yawwa, ya lamunce karatu. In ba haka ba za ki zama uwar tuwo kawai. Ko? Yawwa, ai sharaɗi a rubuta cewa muna neman alfarma a lamunce karatu. Ta je gaba ta ƙaro karatu.
Ta zama nurse, muna buƙata haka nan. Ta zama malaman makaranta, ta zama 'yar jarida, ta zama abin nan mai catering, ya za a ce mata? Yawo, mai dafe-dafe, wata ita ƙware da dafe-dafe, ta buɗe restaurant, gidan cin abinci, ta buɗe ƙaton restaurant wanda za a riƙa zuwa ana layi ana sayan abinci a wajen. An lura ai? Yawwa. Ta karanto, ta je ta karanta catering ɗin, ko ta karanta kaza, ko ta karanta kaza. An lura? So muna fata insha Allah za a yi amfani da wannan dama da aka samu ta irin wannan haɗuwa, ya zama na an ƙarfafi juna, an taimaki juna, an kuma musamman sha'anin ilimi ɗin nan da sha'anin sana'a. Wasu suna da basira a sana'a, su koya ma wasu. Wasu sun cimma wata matsaya a cikin ilimi, su nusar da wasu cewa ni ga hanyar da na bi na samu, ni gashi gashi da sauransu. Wannan yana da kyau a riƙa samun irin wannan tattaunawa ɗin, musamman ma a irin wannan haɗuwa. Wata rana an haɗu sai zama akan irin wannan za a tattauna. Wace hanya za mu bi mu yi nasara wajen sana'o'i? Wace hanya za mu bi mu yi nasara ta samun ilimi? Kowa ya miƙe, a samu wasu su miƙe su yi bayanai. Wani ya ce to ai shi tun da aka sa shi makaranta shi ke taimakon kansa da kansa, mahaifansa suna masa kaza, shi ma kuma yana yi, ga irin gudunmuwar da yake badawa har ya kai wuri kaza, to zai ƙarfafa wasu. An lura ai? Wani kuma ya ce ni tun da aka bani jari na 5,000, to ni ke ɗaukar nauyin kaina akan komai, komai ni nike ma kaina yanzu, har ma nakan tallafa ma ƙannaina, 'yan uwana. Wannan yana da gayar muhimmanci. Ya kamata mu tsayu da kawo kanmu. Idan ba mu tsayu da kawo kanmu, wasu za su zo su yi amfani da mu, su ba mu kuɗi, su rusa mu, su rusa abin da muke yi. Amma in muna da tsayuwa da kanmu, ba wanda zai zo ya, sai dai mu mu zawarcin wasu su shigo. An lura? Yawwa, su ma haka 'yan uwa mata, dole ne ta jajirce, ta tsayu. Idan babanki bai baki ba, wani zai baki. An lura ai? To kuma kowace badawa tana da bambanci. Da wancan da ya ba da da baba da ya ba da, da akwai bambancin manufan badawa ɗin. Yawa, saboda haka ya kamata ya zama da muna da kyakkyawan fahimta a wannan janibi ɗin. Insha Allah, kada in riƙe ku da yawa. Ina ma da, kamar yadda nace, ina da baƙi ma, dan an ce mai yanzu haka an ce min akwai wani akan hanya yana zuwa. Shi ma akan hanya, ban san dai, ban mu yi magana da shi ba, amma an ce yana hanya. To kaga akwai, kuma akwai program an jima nan da la'asar ko? To ka gani fa. To shi kenan, aiki ya muku rage yawa.
Ƙara lafiya.
Insha Allah. Insha Allah. Muna iya yada zango a nan ko? Insha Allah. To Allah ya taimaka.